اللهم إني أتبرأ من حولي وقوتي وألتجئ إلى حولك وقوتك برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم أعني ولا تعين علي، وانصرني ولا تنصر علي، واهدني ويسر الهدى لي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau nawa ga watan Zulƙaida? 14? 13 ga watan Zulƙaida, shekara ta 1445 bayan hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai da 20 ko? Eh? 21 ga watan 5, shekara ta 2024. Yau shine darasinmu na huɗu a cikin wannan masallaci na National Assembly Quarters Zone B a nan babban birnin tarayyar Najeriya a Abuja, a cikin littafinmu na Rijalun wa Nisa Haular Rasul. Muna cikin ƙissar Siddiqu hadhihi al-umma, Sayyiduna Abubakarin radiyallahu an. Za mu tashi yau akan al-mawqifur rabi', shine ayyamur ridda, kwanakin ridda. Sanin ku ne, bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, Larabawa da yawa sun yi ridda, sun bar addinin Musulunci, sun koma addinansu na da. Suna ɗauka ai Annabi shine Musuluncin kawai, in yana nan ne za a ringa addini, in ya rasu shi kenan addini ya ƙare. Da yawa suka yi ridda bayan mutuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, bayan hawan Sayyiduna Abubakar da khalifanci. Wannan ya sa Sayyiduna Abubakar ya fito ya yaƙe su, saboda sun yi ridda, sun daina ba da zakka. Ka san kuma matsayin ridda a addinin Musulunci. Al-Imamu Zahabi, Shamsuddin Zahabi rahmatullahi alaihi, wanda ya rasu a shekara ta 746 bayan hijira, yake cewa lamma shaharat wafatun Nabi sallallahu alaihi wasallam bin nawahi, irtadda tawa'ifu kathira min al-arab عن الإسلام ومنعوا الزكاة، فنهض أبو بكر لقتالهم، فأشار عليه عمر وغيره أن يفتر عن قتالهم، فقال: والله لو منعوني عقالا أو عناقا كانوا يؤدونها إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم لقاتلتهم على منعها. فقال عمر: كيف تقاتل الناس وقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أمرت أن أقاتل الناس حتى يقولوا لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، فمن قالها عصم ماله ودمه إلا بحقها وحسابه على الله تعالى. فقال أبو بكر: والله لأقاتلن من فرق بين الصلاة والزكاة، فإن الزكاة حق المال، وقد قال إلا بحقها. قال عمر: فوالله ما هو إلا أن رأيت الله شرح صدر أبي بكر للقتال فعرفت أنه الحق، فعرفت أنه على الحق. رواه البخاري ومسلم. Shamsuddin Zahabi yake cewa yayin da rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta yaɗu duk duniya, aka ji labarin ya rasu, to da yawa ƙungiyoyin Larabawa musulmai suka yi ridda, suka bar Musulunci, suka daina ba da zakka. Abubakar radiyallahu anhu, matsayinsa na sabon khalifa, ya shirya sojoji a je a yaƙe su. Sai Sayyidina Umar yake ce masa, ya za ka yaƙe su? Sai Sayyiduna Abubakar ya ce, wallahi law mana'uni iqalan aw inaqan la kanu yu'addunaha, da za su hana ni zakka daidai ɗan akuya, ‘yar akuya wacce bata shekara ba, ita ce inaq, da za su hana ‘yar akuya da suka kasance suna bayarwa a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yanzu da ya bar Musulunci suka ce za su daina badawa, da zan yaƙe su dukkansu, in ji sayyiduna waye? Abubakarin radiyallahu an, siddiqu hadhihi al-umma. Sai Umar radiyallahu anhu ya ce, ya za ka yaƙe su, ya za ka yaƙi mutane bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an umarce ni da na yaƙi mutane har sai sun shaida ba bauta da gaskiya sai Allah, kuma Annabi Muhammadu manzon Allah ne, wanda ya faɗe ta jininsa da dukiyarsa sun tsira.
Kuma sai dai da haƙƙin musulunci, kuma hisabinsa yana ga Allah. Sai Sayyiduna Abubakar ya ce, wallahi la uqatilanna man farraqa bayna salati wa zaka, wallahi zan yaƙi wanda ya raba tsakanin sallah da zakka. Duk mutumin da ya raba tsakanin sallah da zakka, yake yin sallah baya ba da zakka, zan yaƙe shi. Saboda tagwaye ne guda biyu, da sallah da zakka. Yanda Allah ya wajabta sallah, haka ya wajabta zakka ga wanda dukiyar shi ta kai nisabi kuma ta shekara. Jama'a musulmai da yawa, Malam Sani, yanzu ba sa ba da zakka. Har ma malamai suna ɗan jin shakkan yin wa'azin zakka, kada a ce ko suna neman zakkan ne. To ni ko za a ce sai na yi, ko za a ce zakar nake nema, sai na yi, sai na yi wa'azi a ringa fidda zakka. Wannan? Wannan? Okay, thank you. Sai na yi. To Sayyiduna Abubakar ya rantse ya ce, wallahi duk wanda ya raba tsakanin zakka da sallah zan yaƙe shi. Sai ya ce saboda zakka ita ce haƙƙin dukiya. Kuma ai kai Umar baka lura ba ne, ai Annabi ya ce illa bi haqqiha, kada a yaƙe su sai dai da haƙƙi. To ai haƙƙin kenan sun raba zakka da sallah, saboda haka zan yaƙe su. Sai Sayyiduna Umar ya ce wallahi daga nan sai na fahimci Allah ne ya yi buɗi a ƙirjin Sayyiduna Abubakar. Allah ne ya yi masa buɗi, ya sanya masa wannan ilimin wanda ni da ban gane ba. Kaga sahabbai ko ba su da hasada, sannan ba su da jin ƙyashi idan wani ya kawo abin da su ba su fahimta ba, in suka fahimta za su ce gaskiya ne. Ka san wannan fa sai mai tsoron Allah. Ka yi abu, musamman wasu masu wa'azi, zai faɗa abu daga baya a nuna masa kuskure ne, amma girman kai ko shaiɗan sai ya hana shi ya karɓa, duk da ya gane cewa gaskiya a gaya masa. Ka san yana daga cikin alamomin tashin kiyama, a ƙarshen duniya mutane za su daina son a ringa gaya musu gaskiya. Kana faɗan gaskiya sai a ce baka da kunya, fitsararre ne kai, ka rena manya. Kuma su ma manyan a tsakaninsu ba sa gaya ma juna gaskiya. Duk wanda ya gaya ma wani gaskiya sai ya ce hasada ce. Ba kwanaki ba, nan sati 2 nake ba ku labarin mai zogale? In mutum ya fito ya ce irin wannan shirman a daina yi, a fuskanci reality, sai a ce ai ana yi wa mai zogale ne hasada. Har nake cewa yanzu ka kalli wuyana, yanzu ni sai yi wa mai zogale hasada? Kalle da kyau fa, kalle ni fa. Yanzu kowa ne shashasha, kowa ne mashirmaci. Masani, baka magana. Malam Mansur. Yawwa. Eh? Na'am? To shi ne dai. Wa zai hasada ciki? Zogalen zan yi wa hasada ko mai zogalen? Ga yawan wani zai wa hasada cikin su. Ga Allah sauƙi. To, kaga Sayyiduna Abubakar, mutanen Umar mutumin kirki ne. Da ya gane cewa Sayyiduna Abubakar shi yake kan gaskiya, sai ya taya shi, ya tabbatar masa, ya ce, wallahi Allah ne ya buɗe ƙirjinka ya sanya maka wannan gaskiyar, kuma kana kan gaskiya. Fa arabtu annahu alhaqqu, sai na fahimci shi yake kan gaskiya. La ilaha illallah. To wannan daga nan Sayyiduna Abubakar ya shirya yaƙi, aka fara bin su ana yaƙar waɗanda da suka yi ridda, suka bar addinin musulunci saboda rasuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce Sahara, desert A ƙasashen Larabawa ba ta taɓa ganin ba ta kashi ba da yaƙi da ta da ƙura kamar yaƙoƙin da Sayyiduna Abubakar ya ringa yaƙar waɗanda suke ridda. An yi gumurzu, an yi bala'i don a tabbatar da karmar la ilaha illallah. Wani zai ce kaga ta'addancin musulunci, wannan ba ta'addanci ba ne, taimakon ka za a yi. In da kana yin musulunci ne saboda Annabi Muhammadu, to yau Annabi Muhammadu sallallahu alaihi baya nan. Ka yi musulunci saboda Allah, shine alhayyu, wa huwa alhayyu la ilaha illa hu fad'uhu mukhlisina lahu ad-din, alhamdulillahi rabbil alamin. Allah shine rayayyen sarki, wa tawakkal ala alhayy alladhi la yamutu wa sabbih bihamdi wa kafa bihi bi dhunubi ibadihi khabira. Kar ka dogara da Allah wanda shine rayayye, ka yi addini saboda Allah ba saboda rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Haka aka ringa bi ana saran gumaka, ana sassare su, har da yawa suka dawo addinin musulunci. Fa'ada man ada ila islam, wanda yake da rabo ya dawo musulunci. Wa halaka idan anhu, wanda ya mutu kuma a cikin wannan yaƙi ya mutu. Har fa sahabbai da akwai sahabbai ɗaya, biyu ko wanda kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya sahabbai ne, da ya rasu kuma sai suka yi ridda, suka bi sun Musailama al-Kazzab. Wannan musuluncinsa ne ya rusa. Na farko muka ce ya ga Annabi ido a ya haɗu da manzan Allah, sannan ya yi imani da shi. Wanda ya yi ridda bai imani da shi ba, sannan ya mutu akan musulunci. To wa'annan sun yi ridda, sun canja addini. To shi yasa irin wa'annan ba a ce musu sahabi. Mallaqiyan nabiyya wa amana bihi wa mata ala islam, wanda ya haɗu da Annabi suka yi magana baki da baki ko suka yi musafaha, ko da makaho ne bai ga manzan Allah ba da idansa, sun haɗu, sannan ya yi imani da shi, sannan ya mutu akan musulunci. To waɗanda suka bi sun Musailama suka yi ridda, sun rusa ƙa'idoji ma biyu kai, sun rusa imaninsu da Annabi, sun yi imani da Musailama, sannan kuma sun rusa cewa sun mutu akan musulunci. Allah ya kiyaye mu. Al-mawqif al-khamis, abu na biyar shine jam'ul Qur'an, hada Qur'ani. Wannan ma Sayyiduna Abubakar shi yayi shi. Kafin nan Qur'ani baya rubuce a haɗe haka a cikin littafi har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya. Qur'ani baya tare waje ɗaya. Wani sashen Qur'anin yana zukatan wasu sun haddace ne kawai, wasu yana cikin fatu ko kuma ganye ko itace an rubuta. To bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, malam ya ce akhrajal Bukhari an Zaid bin Sabit. Al-Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi daga Zaid dan Sabit radiyallahu anhu, ya ce arsala ilayya Abubakar ba'da maqtali ahli al-Yamama. Zaid dan Sabit ya ce Sayyiduna Abubakar ya aika a kira ni bayan an yaƙin Yamama. Wani yaƙi ne yaƙin Yamama? Shine yaƙin da Sayyiduna Abubakar yayi na ahlur ridda, waɗannan da suka ridda. An yi yaƙin a shekara ta 11 bayan hijira. Waye ya jagoranci yaƙin a cikin musulmai? Shine Khalid bin Walid radiyallahu an. Aka je aka yaƙe su a cikin wato wa'annan kafirai ɗin ƙarƙashin jagorancin Musailama ɗan Kazzab. Cikin wa'anda suka yi shahada a wannan yaƙi a cikin sahabbai da akwai Alharis Ibnu Abi Sa'sa'ata radiyallahu anhu, akwai Alharis bin Qaisin radiyallahu anhu, akwai Alhabbab bin Zaid, akwai As-Sa'ib bin Uthman bin Maz'un, akwai At-Tufail bin Amru Ad-Dausi, Akwai An-Nu'man bin As radiyallahu anhu. A wannan yaƙin ne Wahashi bin Harb al-Habashi radiyallahu anhu. Wannan Wahashi lokacin da yake a jahiliya kafin ya shigo musulunci, a Uhudu shi ya kashe Hamza radiyallahu anhu, radiyallahu anhum, shi ya kashe Hamza. Da ya shigo musulunci bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, da Sayyidina Abubakar ya shirya wannan sojojin aje a yaƙi sun Musailama, sai ya ce zan shiga cikin wannan yaƙin, zan je ɓarnar da na yi a jahiliya zan je na gyara ta yanzu bayan musulunci. Duk da ko da bai yi ba, al'islamu ya jubbu ma qablahu. In ka musulunta duk ɓarnar da kai da an yi, ko me kai, ko me ya kai, in ka musulunta abin da kai kafin musulunci ko istighfari ba sai ba kai, wannan kalmar da kace la ilaha illallah ta ishe ka duk tsiyar da ka tsula. Shi yasa malamai suke ba'adal kufri, babu zunubi bayan ka bayan.